Daddare da bin nahari kai da rana, bacin alfijir ya keto, gari ya waye, sai ko mutum ya ga yana so ya azumi, ya niyyace shi.
نعم.
To zai iya yin haka ko ba zai iya yi ba?
نعم. وقالت أم الدرداء.
Na'am.
وكان أبو الدرداء يقول: عندكم طعام؟
Ya ce Abu Darda'i, babban sahabin nan da shugaba sallallahu alaihi wasallama, yana cewa indakum ta'amu, yana tambayar ahalinsa, to bacin gari kuma ya waye, shin akwai abinci a gurinku?
فإن قلنا لا، قال: فإني صائم يومي هذا.
Idan muka ce a ayyo babu abinci, kala fa inni sa'im, sai ce to shikenan, to ai ni mai azumi ne, na tashi da azumi.
وفعله أبو طلحة وأبو هريرة وابن عباس وحذيفة رضي الله عنه.
Ya ce wannan abin da Abu Darda'i ya aikata shi, ya ce Abu Dalhata shi ma ya yi haka, waƙa za Abu Huraira, haka nan Abu Huraira ma ya aikata irin wannan, ya tashi da safe ya nemi wani abu zai ci, babu, kuma ya zarce da azuminsa. Muje.
وابن عباس وحذيفة رضي الله عنه.
Haka nan Ibnu Abbasin shi ma ya yi haka.
نعم. وحذيفة رضي الله عنه.
Ya ce haka nan shi ma Huzaifatu bin Yaman shi ma ya aikata irin kwatancin abin da Abu Darda'i ya aikata. To amma wannan malamai kusan sun haɗu sun ce wannan fin nafali, sun ce wannan a cikin nafila ne.
نعم. نعم. نعم.
Yawwa, ba wai a cikin farilla ba, a cikin nafila ne. Yawwa, duk abin da suka ce kenan. Saboda kuma kaga can kuma akwai hadisi da ya zo, hadisin ina kan hadisin Abu Dawud ne, hadisin sai da Ummu Salama, la siyama liman lam yubayyit siyama min al-layl, babu azumi ga wanda bai kwana da niyyar yin azumi ba. Kaga na azumin fadalla kenan. Kuma can kaga innamal a'malu binniyati. To sai suka ce wannan dukkaninsa a cikin sha'anin azumi wanda yake na nafila ne.
نعم. نعم.
Saboda shi wato abin da jamhurin malamai suka tafi a kansa, shi sharaɗi na azumi na fadilla, to dole sai an sun sharɗanta, dole su yi da niyya, kuma sai an ɗauki niyyan nan tasa da daddare.
حدث
Ai ga hadisin da muka yi wannan ka'idar, sumu li ru'yatihi wa afduru li ru'yatihi. In na farilla ne kaga dole sai an ga wata tukunna, in ba a ga wata ba kuma a cika shi rabo ya zama 30, daga nan kuma ya tafi ajiye da shi Ramadan ko wannan kaga da an riga an yi bayanin to amma shi wanda yake na nafila to shi ne ake magana a nan wajen.
نعم.
Wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi a kansa. Na'am.
حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء.
Na'am. Amma shi kaga a gurin Imam Malik kuma ko da na nafila ne sai mutum ya kwana da niyyarsa, sai ya tashi da niyyarsa da dare, saboda kuma shi wannan hadisin da muka kawo. Na'am, na la siyama liman lam yubayyit siyama min al-layl, kaga ya ce babu azumi sai ta har na hannan shi kansa na nafila. Na'am. Wannan hadisin Abu Asimin ke ne daga shi zuwa Salamatu dan Akwai, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aika wani mutum ya kira finnasi a cikin mutane, ya shela a cikin mutane a ranar Ashura.
أن من أكل فليتم أو فليصم، ومن لم يأكل فلا يأكل.
Cewa wato duk wanda ya ci abinci to falitin ma ya cika azuminsa, aw falyasum, ko kuma a'a shikenan sai ya zarce da azuminsa. Wa man lam ya'kul, wanda kuma bai ci ba, to fala ya'kul, to wannan ba zai ci abinci ba. Kaga wannan a cikin azumin Ashura ne kafin a wajabta yin Ramadanu, tun kafin a Ramadanu, yadda ya tabbata gurin wasu suke ganin cewa kafin Ramadanu kamar wajibi ne.
نعم.
Yawwa, to kaga ya kawo shi a nan cikin babin don ya daɗa tabbatar ma shi ma mazhabarsa cewa shi wannan yin niyya da rana mutum ya ce da azuminsa a cikin nafila ne. Kaga sai ya kawo ma wannan ai azumin shi azumin Ashura ai baya daga cikin azumin da yake wajibi. Allahu alam kuma. Na'am.
باب الصائم يصبح جنبا.
Yace babi kenan wato hukuncin mai azumi ya tashi da safe kuma yana cikin halin janaba.
Yawwa, kana cikin azumi da azumi ne kuma sai ka tashi da safe kuma ga janaba a cikin ka, to mutum zai zarce da azumin sa ko ya hukuncin azumin nasa?
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام بن المغيرة أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن قال: كنت أنا وأبي حين دخلنا على عائشة أم سلمة.
Ya ce wannan hadisin Abdullahi dan Maslama kenan Al-Qa'nabi, babban almajirin nan na Imam Malik, ya daga shi zuwa ga Abubakar bin Abdurrahman bin Haris bin Hisham. Yake Abubakar yake cewa da ni da babana Abdurrahman bin Haris, ya ce cewa lokacin da muka shiga gurin Saida Aisha da Saida Ummu Salama.
وحول إسناده.
Sai kuma juya isnadin.
حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري قال: أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن أباه عبد الرحمن أخبر مروان.
Cewa shi baban Abubakar shine Abdurrahman bin al-Haris ya ba Marwan dan Hakama labari.
نعم، أن عائشة وأم سلمة أخبرتاه.
Yace cewa Sayyida Aisha da Sayyida Ummu Salama, Allah ya kara musu yadda, sun ba shi labari.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama
كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله.
Ya ce ya kasance alfizir yana riskarsa alaihi salatu wassalam, alhalin yana mai cikin halin tsarki da iyalansa.
نعم، ثم يغتسل ويصوم.
Sannan kuma sun mai sulu, sannan kuma sai yi wanka, wa ya sumu, kuma ya ci gaba da azumi alaihi salatu wassalam.
وقال مروان لعبد الرحمن بن الحارث:
Sai Marwan dan Hakam ya ce da Abdurrahman bin al-Haris:
أقسم بالله لتقر أن بها أبا هريرة ومروان يومئذ على المدينة.
Na'am. Kenan sai ga shi Abdurrahman dan Haris ya ce in ne maka magiya, in ne maka magiya ga Allah, ya ce lalle wannan abin da hadisin da sai da Aisha ta ba mu labari da sai da Ummu Salama, ka je ku kwankwashi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda da wannan hadisin. Saboda shi Abu Huraira a irin fatawar da yake yi, yana ganin duk wanda ya waye gari, mutum idan ya waye gari yana cikin halin janaba ta hanyar ya je wa da iyalinsa, to ba shi da azumin wannan ranar. A farko abin da yake fatawa da shi kenan. Da kuma sai ga hadisin da aka samu gurin sai da Aisha da sai da Ummu Salama sun kawo abin da yake sabanin abin da yake fatawa a kansa. Shine to lalle ka je ka kwankwashi ka karanta Abu Huraira wannan hadisin. Na'am.
ومروان يومئذ على المدينة.
Na'am, saboda na'am, to saboda shi kuma Marwanu lokacin shine hakimi a Madina ta hanyar ta ɓangaren Muawiya, ya nemi masa hakimci a Madina.
فقال أبو بكر: فكره ذلك عبد الرحمن.
To shi kenan sai Abubakar ya ce to shi Abdurrahman sai ya ƙi wannan abu, abin da shi Marwan ya gaya masa ta je kwankwashi wato Abu Huraira da wannan.
نعم، ثم قدر لنا أن نجتمع بذي الحليفة.
To inji shi Abubakar ya ce sai kuma aka kadda Allah ya kaddara mana kenan sai gashi kuma mun haɗu ba tare da mun je gurin shi Abu Huraira ba, sai muka haɗu da Abu Huraira a nan waje da ake cewa Zulhulaifa, nan miƙatin ahal, miƙatin mutanen Madina. Allah kai mu.
آمين.
Na'am.
وكانت لأبي هريرة هنالك أرض.
Saboda Abu Huraira yana da wata gona a nan Zulhulaifa.
نعم، فقال عبد الرحمن لأبي هريرة:
Yace shi ke sai Abdurrahman ya ce da Abu Huraira:
إني ذاكر لك أمرا.
Ya ce ni zan gaya maka wani lamari.
ولولا مروان أقسم علي فيه لم أذكره لك.
Ya ce da ba dan Marwani ya haɗa ni da Allah ba, yi min magiya da Allah ba, ya ce wallahi da ba zan gaya maka ba, ba zan ma wannan zancen ba.
نعم، فذكر قول عائشة وأم سلمة.
To shikenan sai ya gaya masa abin da sai da Aisha da sai da Ummu Salama suka faɗa.
فقال: كذلك حدثني الفضل بن عباس.
Huwa alam ko?
وهو أعلم.
Ya ce shikenan sai Abu Huraira ya ce a'a, ni ma Fadl ne dan Abbas ya bani labari, Fadl ne ya bani labari, kawo kwanci ya fi ni sani daga wannan abu yawa, shi yasa ni kuma sai na zantar. Amma daga ba sun ce kuma ya dawo daga wannan fatawar tasa.
Na'am, to kaga sai ya zamo ko kuma a'a ya zamo tayi a farkon lamari abin da Abu Hurairah yake fatawa da shi din haka ne.
نعم.
Kuma shikenan sai aka zo kuma sai aka yi nusuhan wannan, aka shafe wannan hukuncin. Yawa, tunda kaga ya zo a cikin hadisin Muslim da Nisa'i, hadisin Usamatu, cewa man adraka fajaru junuban fala yasum. Duk wanda alfijir ya riske shi yana cikin azumi, to bar shi da azumin wannan ranar. To kaga sai wani suka ce a hukuncin ne ga baki ɗaya aka zo aka su an shafa wannan hukuncin yanzu. Yawa, tun daga abin da ya tabbata da su wayannan tsarkakan iyalan gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam, abin da ya tabbata daga shugaba. Yawa.
وقال همام وابن عبد الله.
Shi yasa shi hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallam ba a duran musu, ba a yi musu hawan kawara.
واي واي.
Da kaga hadisi ƙwaya ɗaya shikenan ka bijira kai tai cin mutuncin mutane, ai ga kaza an saba kaza, aka ba a hankali sai ka je ka tattaro hadisan gabaki ɗaya da aka rawaito akan ita wannan matsala da kake so kai magana akan ta.
واي.
In ka tattara su a hadisin ma ba ka yanke hukunci daga ƙwaƙwalwarka ba.
Malamai suka ce.
Duk malamai babu hadisin da malamai ba su kaiwa da kawowa a cikinsa ba. Ka je ka tattaro mai magabata da na can baya da wanda suke bin su, me suka faɗa akan wannan matsala, me suka fahimta a ciki, sai ka kawo. To haka ake yi. Yawwa, ba kawai da yanka ga wanda shi bai sani ba, kaga hadisi nan wajen wanda ya yi wato kuma hadisi ne tabbatacce cikin Musulmi cewa wanda alfijir ya riske shi yana cikin halin janaba, to ba zai azumi ba a wannan rana. Kaga wani ya duba iyalan sai je shi ta ai shikenan ka tashi da janaba shikenan ba azumi a kanka. Wanda kuma ba haka ba ne, to akwai irin wannan da yawa. Yawa, wani abun mansuhi ne, yawa, wani abun ana samun mutaqaddimi da mutaakhiri, abu ya zo a baya kuma shikenan sai kuma a wani hukuncin ya zo daga baya, malamai sai su gabatar da shi wanda ya zo daga baya din. Na'am.
وقال همام وابن عبد الله بن عمر.
Ya faɗa Hammamu da Ibn Abdullahi bin Umara, dan Abdullahi dan Umar shine Salim, wasu kuma sun ce Abdullahi ne, wasu sun ce Ubaidullahi ne, duk ƴaƴansa ne.
نعم. نعم. عن أبي هريرة.
Na'am.
كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر بالفطر.
Daga Abu suka ce to ai shugaba sallallahu alaihi wasallam yana umarta ne da mutum ya ajiye azuminsa in ya tashi cikin halin janaba. To sai Imam Bukhari ya ce wala awwalu asnadu.
والأول أسند.
To hadisi dai na farko, hadisin Sayyida Aisha da Sayyida Ummu Salama, shine asnadu, shi ya fi bayyana wa shi ya fi a hadisi wanda yake mafi saduwa zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am, wa shi yasa ya can Ibn Hajar yake cewa a qawa isnadin, wato shine mafi ƙarfin isnadi idan kai tarjihin su, shi yarin jayi shi wancan din. Domin shi hadisin sai da Aisha da sai da Ummu Salama ya zo ne ta hanyoyi masu yawa. Yawa, har ma shi daga cikin kamar irin Ibn Abdul Barr yake cewa hadisi ne ma kusan bayan ingancinsa ya kai a ce masa hadisi mutawatir. Na'am.
باب المباشرة للصائم.
Yawa, duk wannan fa duk ƙoƙari ake, wato suna aiki akan rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam 23 nan, wanda ita ce har yau ba a gama fitar da ilimin da suke cikin rayuwar shugaba ba har yau sallallahu alaihi wasallama. Na'am, wanda kuma rayuwarsa ita ce da za a ɗauko rayuwar shugaba a sanya a gaba, a yi mata karatu yadda ya kamata, a yi koyi da abin da rayuwarsa ta nuna, da duk an fita daga cikin matsaloli na duniya. Na'am. Babu mubasharatul lisa'i.
للصائم.
Yace wannan kuma babi ne hukuncin yin mubashara ga mai azumi. Mai azumi wato ya zama jikinsa ya taba jikin iyalinsa.
وقالت عائشة رضي الله عنها:
Sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa
يحرم عليه فرجها.
yake cewa shi mai azumi wato sirrin iyalinsa ya haramta a gare shi. Kaga kenan kamar tana ganin cewa a gurinta yin mubashara din ba wani abu ba ne. Yawwa, kawai ya je wa iyalin nasa ne ba zai yi ba.
حدثنا سليمان بن حرب قال عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود.
عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو
نعم. Sai da Aisha take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato yana yin sumba ga iyalinsa, wayu bashiru wa huwa sa'im, har jikinsa mai alfarma ya taba jikin iyalinsa, wa huwa sa'imun, alhalin shugaba alaihi salatu wassalam yana cikin azumi.
وكان أملككم لإربه.
Ya ce to amma shugaba sallallahu alaihi wasallam dukkan ya fi ƙarfi. Yawa, huwa amlakakum li irbi, wajen bukari ya fi ku ƙarfi alaihi salatu wassalam.
وقال قال ابن عباس.
Na'am, ya ce Ibn Abbasin ya ce zai fassara ma ita da ya ce amlakakum li irbi, ita kalma yake so ya fassara ma, sai ya ɗauko ta cikin Alqur'ani can da yake cewa ma'aribu ko waliya ma'aribun ukhra, ma'aribun ukhra shine ko?
مآرب حاجة. Na'am. نعم.
Yawwa, to shine ya ce ma'aribu a cikin surata Taha, ya ce ai hajatu. Qala Dawusun qul irbati.
وقال قل الإربة.
Ay al ahmaqu allati hajat Yawwa, shine ya fassara ma kalmar ne a nan wajen.
الأحمق لا حاجة له في النساء.
Na'am.
باب القبلة للصائم.
Yake cewa babi kenan wato yin sumba ga mai azumi, mutum yana cikin yin azumi kuma yi sumba ga iyalinsa.
وقال جابر بن زيد.
Jabir bin Zaidin yake cewa
إن نظر فأمنا يتم صومه.
Ya ce idan mutum ya duba zuwa ga wata fa'amna, shikenan sai kuma ya zamo ya fitar da mani, ya ce to shikenan babu komai, tun musaumu. Jabir bin Zaidin ya ce shikenan sai ya cika azuminsa, babu komai. Ai shari'a ba ta hana ka yin shi wannan duban, ba haramun ne a gare ka ba. Ba ma ki wata sai ta wuce ko idan kai gare ta, shikenan sai ka ji wani abu ya fito gare ka. Jabir bin Zaidin ya ce a to wannan shikenan mutum sai ya ci gaba da azumin sa. Yawwa, kamar wanda yana cikin yin azumi ne sai wani kuda huf ya fada cikin bakinsa, ba shi ya janyo shi ba, ba shi ya abin nan ɗinsa ba, kaga shi ma wannan wato bai lalata masa azuminsa ba, shi ma kamar haka ne.
حدثنا محمد بن المثنى.
حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي.
أبي أنا عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
وحول إسناده.
وحدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai da Aisha take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance
لا يقبل بأر أزواجه وهو صائم.
Yace yana yin sumba ga shashin iyalinsa, wa huwa sa'imun, alhalin yana cikin yin azumi.
ثم ضحكت.
Sai da Aisha in ta faɗi wannan hadisin kuma sai ta yi murmushi haka, sai ta yi dariya. Yawwa, yasa can mu ɗaya da ta kawo ina tan ko Urwatu ne ko Kasau ne ko wanda daga cikin data da aini, sai ya ce ba na ganin ke ce sahibin wannan kissa. Kaga sai ta yi murmushi, sai ta yi dariya.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى.
Yasa in ka duba ba abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam bai nuna wa al'ummar sa ba.
نعم.
Yau kuma kamar yadda kullum yake faɗa, shi aikin shugaba ga baki ɗaya makaranta ne. Shi yasa duk abin da ya gudana tsakanin shugaba sallallahu alaihi wasallama da iyalansa, shikenan sai a zo sai a faɗa saboda kamalarsa. A cikin wannan abin tsantsar kamala za ka gani, tsantsar kamala za ka gani, ba za ka naƙasu ba, saboda wannan shi duk aikinsa babu naƙasu a ciki, abu ne mai ƙayatarwa, kamala ce a ciki duk aikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai a rawaito sai a faɗa. Yawa, shi ne wanda kuma abin da Allah yake duba kenan shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma al'umma shi ake so su duba don su samu marka cikin dukkanin al'amurkansu, abin nan na addini ne ko na duniya ne, hatta irin abubuwa na adat duk so ake shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zamo shine abun duba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na'am.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن هشام بن أبي عبد الله حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن زينب بن أم سلمة عن أمها رضي الله عنها قالت: بينما أنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخميلة.
Wannan hadisin Musaddad kenan dan Musarhadu ya daga shi zuwa ga Zainabu yar Ummu Salama, ita sai da Zainab Wato yar sayyida Ummu Salama ce mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yadda aka tana daga cikin kaga wato sahabiya ce ita ma. An zo sayyida Ummu Salama ta zo da ita baitun nubuwa da 'ya'yanta kamar huɗu ko biyar. Kaga akwai ita sai wannan sayyida Zainab, akwai shi Salamatu, akwai Salamatu, akwai Zainab ko?
Umar. Na'am.
Da wanne ne ɗayan?
Umaru.
Akwai Umaru.
Akwai Durratu.
Yau akwai kuma Durratu. To kaga sanda mijinta ya rasu, ina da a cikin Uhud ne. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama za ta kasance cikin mai azwajul mu'mini, wato azwajul nabi sallallahu alaihi wasallam, za ta zama cikin ummahatul mu'minina. Kaga take cewa to ita ce, ya rasulullahi, ina da ga ni mace ce mai kishi, ta ce kuma gashi kuma ina da 'ya'ya, kuma gani ni babba ce, shekaru na san dan tura. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, kishin ki da yake da shi wannan Allah zai tafi da shi.
Allah.
Allah zai sanya miki da kifi a ciki auka makala. Sai ce kuma faɗin ki cewa ke mai shekaru ce, ai fa ana asanni minki, ai ni na girme ki. Su kuma 'ya'ya wannan suna wajen Allah da manzon Allah, ɗawainiyar su yana wajen Allah da ma'aikinsa. To haka ta zo da su gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk auren da shugaba sallallahu alaihi wasallama yi gabaki ɗaya ilimi ne a ciki.
Allah akbar.
Akwai ilimi mai yawa, akwai karatu da yawa a ciki. Kaga har aka zo da su, kaga wannan zaka iya fahimtar cewa wato Allah ya haɗa ka da wata bazawara ce tana da 'ya'ya, ba mamakin an rabu da 'ya'yan su ta gayyara, to ka taro ta da ita da 'ya'yan, ka kula mata da 'ya'yan, akwai alheri a ciki.
Allah akbar.
Yawa, ka yi koyi da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga duk akwai abubuwa da yawa shine kaga kuma wato a cikin kaga mun karanta a cikin Ibnu Majah, kaga ɗaya da shugaba sallallahu alaihi wasallama yana sallah a ɗakin sayyida Ummu Salama, sai ɗaya daga cikin wato 'ya'yan nata, wata a ciki, ko ita Zainabu ɗin ce ko ita Dada ɗin ce, shikenan sai ta tawo za ta wuce ta gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ane mata ishara, ane mata ishara, amma sai ta wuce. Tana cikin halin shekarun tasowa. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam da idan da sallah sai ya ce hunna agalau. Yawwa, to kaga ta irin wannan ne duk za ga makaranta ce, ilimi ne yake ya fita da yadda ana nuna mana yadda za mu yi mu'amala da iyalai da yara da yara 'yan ƙanana, duk ana tun nuna mana yadda za mu. Kaga babu zancen wa yaro sai bai mata tsawa ba ko a kyare ta, sai ce kai hunna a galau. Dama ai su mata haka suke, akwai su da rinjayar abu. Na'am, to mu je.
Na'am. An ummiha radiyallahu anha.
Daga mahaifiyarta sai da Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, ita ce Hindu ko ita Ummu Salama ita ce Hindu kenan.
Na'am.
Na'am.
بينما أنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
Take cewa ga maka ina tare da shugaba alaihi salatu wassalam fil hamilati, a cikin mayafi.
Na'am.
Izi hidutu.
Idh
Sai da Ummu Salama tace shikenan sai al'ada ta ta zo min, ga ni kuma ina tare da shugaban halitta. Shi yasa ba za a fi su ba. Yawa, da'iman su Allah ya zaba, Allah ya keɓanta da cewa su za su zauna da wannan wato shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Kan salaltu.
Na'am. Fa akastu siyaba hidati.
Tace sai na silale, na ja da baya, na ja da baya, sai na je na ɗauko tufafi na wanda na tanade shi domin wannan yanayin.
Faqala malaki ana fisti.
Sai shugaba ya ce, Ana fisti, shin uzurinki ne ya zo miki, al'ada ce ta zo miki?
na'am. Qultu na'am.
Ta ce na'am ya Rasulallah.
Fadakaltu ma'ahu fil khamilati.
Ta ce sai na zauna tare da shugaba a cikin mayafi ɗaya, in ji sai da Ummu Salama.
Wa kanat hiya wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghtasilani min ina'in wahidin.
Shi ne yake cewa ita sai da Ummu Salama ta kasance wato ana ajiye musu ƙwarya ƙwaya ɗaya, tana ɗiban ruwa tana zuba a jikinta, shugaba ma yana zuba ruwa a jikinsa, suna tare kuma.
Wa kana yuqabbiluha wa huwa sa'imun.
Ta ce har shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗora jikinsa mai alfarma wato a jikinta.
Ita sai da Ummu Salama. Yawa, shine wa kana yuqabbiluha, shine sumba, wa huwa sa'im, alhalin yana cikin azumi.
الله أكبر.
Na'am.
باب اغتسال الصائم.
To mu je.
باب اغتسال الصائم.
Yace babi kenan, shi kuma wannan zai yi bayani akan wankan mai azumi.
نعم. وبل ابن عمر رضي الله عنهما ثوبا فألقاه عليه وهو صائم.
Yace Ibn Umara ya ce ya jiƙa wani tufafinsa, shikenan da ya jiƙa tufafin sai kuma da tufafin ya sanya shi a jikinsa, wa huwa sa'imun, alhalin yana cikin azumi.
نعم. ودخل الشعبي الحمام وهو صائم.
Yace shi ma wato ash-sha'abi shi ma ya shiga ɗakin wanka, wa huwa sa'imun, alhalin yana cikin azumi, shine Amir kenan dan Sharahil.
وقال ابن عباس.
Yace Ibn Abbasin ya ce,
لا بأس أن يتطعم القدر أو الشيء.
Yace babu laifi, inji Abdullahi bin Abbas, wanda yake mai azumi ya ɗan wani abu, ana dafa abinci, ya ɗan ɗanɗana akan harshensa. Amma in ya ɗanɗana ɗin ya watsar da shi, saboda in ka ɗanɗana akan harshen ka wannan zai kai kwakwalwarka ka fahimci cewa gishiri yayi yawa ko yayi kaɗan ko akwai wani tas wanda ba a so. Ya ce to babu laifi.
وقال الحسن.
Ya ce Hassan al-Basari ya ce,
لا بأس بالمضمرة والتبرد للصائم.
ya ce babu laifi da yin kuskuren baki ko mutum ya ɗan jika jikinsa dan ya ji sanyi ga mai azumi.
وقال ابن مسعود.
Abdullahi bin Mas'udin ya ce,
إذا كان صوم أحدكم فليصبح دهينا مترجلا.
ya ce idan mutum yana cikin azumi, in ji Ibn Mas'udin, ya ce to shikenan ya wayi gari yana mai shafe jikinsa da mai.
مترجلا.
Yana kuma mai sharce gashinsa, ya tsabtace shi.
وقال أنس.
Na'am.
إن لي أبزنا.
Ya ce Anas ɗan Maliki ya ce ina da wani kamar daro, irin daro nan da ake zuba ruwa a ciki.
نعم.
Ataqahamu fihi wa ana sa'im, ya ce ina wato shiga cikin wannan daren in kunta nutsu a ciki, ya ce wa ana sa'imun, alhalin ina cikin azumi.
أتقحم فيه وأنا صائم. نعم. ويذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ana ambatawa ma daga shugaba sallallahu alaihi wasallama annahu staka, cewa shugaba yayi azumi wa huwa sa'im, yayi aswaki wa huwa sa'imun, alhalin yana cikin azumi.
أنه استاك وهو صائم.
Wannan shi ake cewa ta'aliki bi sigati tamrid.
تمرير.
Wa yuzkaru anan nabi, ana ambatawa da shugaba sallallahu alaihi wasallama annahu staka huwa sa'im.
وقال ابن عمر.
Abdullahi dan Umara ya ce,
يستاك أول النهار وآخره.
ya ce babu laifi mutum zai iya yin aswaki a farkon yini da kuma ƙarshensa.
نعم.
Wala ya bula ƙuriƙahu, amma ya ce a ba zai haɗiye ba zai haɗiye shi yawun nasa ba.
وقال أداء.
Dan haka dan ka samu aswaki wanda yake raɗab, wanda yake ɗanyi, ya ce babu laifi dan ka yi aswaki da shi.
نعم. ولم ير أنس ولا حسن وإبراهيم بالكهل للصائم بأسا.
Ya ce Anas ɗan Malik da Hassan al-Basari babban tabi'in nan, da Ibrahimun Nakha'i shi ma babban tabi'i ne mutanen Kufawa, ya ce ba su ga wani laifi ba ga mai azumi idan ya sa kwalli. Haka suka faɗa.
الحمد لله.
Suka ce ko da wato idan ya ji kamar asarinsa, asarin kwallin ya tafi mai masa, kamar ya tafi ya sadi zuwa ga cikinsa, suka ce to wannan bai lalata masa azuminsa ba. Wannan ita ce mazhaban Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa. Yawwa, su kuma Malikawa da su da Hanabila suka ce idan ya sa ƙwallon, wato ya tabbatar cewa ƙwallon nan ya tafi zuwa maƙogwaransa har ya sadu zuwa ga cikinsa, suka ce to wannan azuminsa kuma a tsara.
نعم.
Yawwa, amma in bai ji haka ba, kawai ya sa ƙwallon, suka ce to wannan babu komai.
الحمد لله.
To alhamdulillah. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
subhana.
Kawo mana ne duk dan a fahimci a kiyaye aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Yawwa, yadda zaman shugaba ne da sahabbansa da iyalansa da wato da dukkanin mu'amala da shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan shine ilimi, shine ilimi da abin da ake da ilimi, aikin Annabi a cikin komai so ake a dace da aikin Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya samu dace, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, kiyaye imanin mu, Allah ka sayyidina Rasulullahi.
آمين. آمين.
Abin da muke faɗa, Ubangiji Allah ya amfane mu da shi.
آمين.
Allah ka tsare imanin mu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba duk abin da zai kawo mana tashin hankali ko ya kawo mana rabuwar kai, Allah ka ije mana, kai mana maganin sa. Duk abin da zai kawo rabuwar kai ko ya kawo mana tashin hankali, Allah ka tsare mu. Allah duk inda musulmi suke, Allah ka kawo musu lidifi, Allah ka kiyaye mu gaba ɗaya, ka kiyaye mu. Abaka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha ɗaya, kul wallahu, salatul Fatiha uku, hadiyatun da Shaykh.
لا إله إلا الله.
Salatul Fati. Allah ka taimaki lamarin mu, Allah ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu. Ila bi uku laqad ja'akum, Allah ka amintar da mu, iyayen mu, ya zuriyar mu. Zai Fatiha da salatul Fati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi alamin wa rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.